قال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 27 ga wata na biyu, watan jerin watannin Bature, a wata na February 2025 miladiya, haihuwa Nabi Isa. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan makaranta ta mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, shi zai baka dama a karatun ya zo inda kake ko kuma ya zo inda kake. Muna godiya mutanen Nijar, mutanen Kamaru, mutanen Chadi, mutanen Libya, mutanen Algeria da kuma nan ƙasa Najeriya da kuma mutanenmu na Maraɗi. Muna godiya, muna kawo jinjina da shauran ƙasa ta Aburkos da kuma ƙasashe na Ingila da kuma Amerika da kuma Germany. Muna kawo gaisuwa, muna gaida ku. A wannan rana za mu kawo karatuttuka masu amfani. Wannan karatu yana da matuƙar amfani. Muna tafiya akan karatunmu na ɗali'i. Za mu fara kawo wani karatu mai mahimmanci wanda ina da alaƙa da kamawar azumin watan Ramadan na hijira ta 1446, azumi na 2025 a lissafin watannin Bature. Wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci. A ƙarshe kuma za mu ba da wani magani na ƙwalsa sadidan, saboda shigowar watan azumi na watan Ramadan. Idan mutum yana fama da ƙwalsa, wani tana hana shi azumi, to wannan magani sadidan ne, ko kuma wani ciwo da yake a cikinka wani zai hana ka azumi, to insha Allah in dai ka haɗa, kowaye kai, mace ko namiji, za a samu sauƙi, mutum zai azumi cikin yardar Allah. Idan muka kalli wannan wata da zai shigo, sabon wata na watan Ramadan, wanda shine wata na tara a jerin watannin Musulunci. Kamar ina Allah ya faɗa: "Shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu." Wannan wata wata ne mai albarka wanda a cikinsa ne Allah ya saukar da Alqur'ani. A cikin wannan wata akwai wani babban dare da Allah ya faɗa: "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina." Wato wannan shine daren Lailatul Qadr kenan, wanda a cikinsa daren ibadar da za ka yi a wannan dare ta kai aƙalla wato shekara 1000, wato ta kai watanni 1000. Wato girmansa kai min alfi shaharin, ya kai aƙalla watanni 1000. Watanni 1000 in ka buga su a hisabi, aƙalla zai baka shekara 80 da wajen biyu da 'yan watanni haka. To aƙalla rayuwar shekarar mutum, ma'ana daren in kai aiki da shi, za ka yi abin da Allah zai baka, sai ka yi kamar shekara 80 da 'yan kai kana ibada, sannan za ka samu ya fi wannan ma falala a ciki. To za mu duba mu kalli yaushe watan zai kama, sannan wace rana ake ganin za a iya fara azumi, sannan watan yau ya yake, yau zai kama ko gobe ne ko jibi ne ko kuma wace rana ce. To za mu bayani a taƙaice, a biyo mu sannu a hankali cikin yadda Allah, in Allah yadda. Idan muka kalli taurari a wannan rana a gobe, idan muka kalli tauraron Zuhal a gobe Juma'a 28 ga watan Fabrairu, Zuhal yana cikin ainihin burjin Hutu akan daraja 20, sannan yana cikin burjin Jauza'u. Mushtari kuma a gobe yana cikin burjin Jauza'u akan daraja ta 12. Murika ita kuma tana cikin burjin Surɗan akan daraja ta 17. Sannan Shamsu yana cikin burjin Hutu akan daraja 10. Sannan Zuhara tana cikin burjin Himlu akan daraja 10. Wadarit yana cikin burjin Hutu a cikin akan daraja 25. Sannan wata a gobe shi kuma shi ma yana cikin burjin Hutu, saboda za su yi muƙarana tsakanin wata da rana. Idan muka kalla a wannan rana ta Alhamis 27 ga watan Fabrairu, mafi aƙalla sadaki idan ka raba zinare zai baka 154,000, 150,492, mafi aƙalla sadaki kenan. Amma fa a yau, a gobe lissafin zai iya canzawa, a jibi ma lissafin zai iya canzawa, ya danganta. Sannan idan muka kalla yau A yau Alhamis, rana ta fito a gabas ta fito a kan daraja 98. Sannan ta fito misalin ƙarfe 6 da minti 41 na safe. Sannan rana za ta faɗi a yau a yamma a kan daraja 262, ƙarfe 6 da rabi da minti 4 na yamma kenan. Tsakanin nisan wannan duniya tamu inda muke ciki da kuma inda rana take, yanayin nisan inda duniyar mu take ciki da kuma inda rana take, ga ta dai kana kallon ta tana ma zafi, amma kuma kafin ka je wajenta, idan taku za ka yi, taku a mota ko a jirgi ko ma a menene, za ka je inda rana take. Aƙalla a yanzu tsakaninta da duniyar mu sai ka tafi kilomita 148,000 da kilomita 176 da kuma mita 500, domin akwai bambanci tsakanin kilomita da kuma mita, to da kuma mita 500. Sannan wata yau ya fito a gabas a kan daraja 105, ƙarfe 6 da minti 13 na safe. Sannan zai faɗi a kan daraja 258, ƙarfe 6 da minti 14. Wata ya yi awa 12 kenan a sama. Sannan tsakanin duniyarmu da muke ciki da kuma inda duniyar wata yake, da ake cewa mutane sun je duniyar wata, to kafin ka je duniyar wata, tsakaninsa da duniyar mu akalla sai ka yi tafiya kilomita 369,830 da ainihin tara. Shi kuma Mushtari, shi kuma duk ya fi su nisa. Mushtari yana sama ta shida, wata yana sama ta ɗaya, rana tana sama ta huɗu. To tsakanin ka je inda Mushtari yake da duniyar mu, sai ka yi tafiya kilomita miliyan 360 da dubu 700 tsakanin inda rana, wato wata yake, wato ainihin Mushtari yake, da kuma duniyar mu. A wannan kenan. Idan muka kalla, muka ɗan kalli tarihin watannin musulunci tun daga ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira da Makka zuwa Madina, kowa san wannan shirya an yi ta ne ranar Alhamis. Daga wannan Alhamis zuwa yanzu, an samu watannin da aka samu gabaki ɗaya wa'inda suka yi 30 30, watan da ya kwana 30 30 tun daga hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa yau, an samu wata 9,200 da ƙwaya huɗu. Wa'annan su suka yi kwana 30 30. Sannan watan da suka yi kwana 29 tara, su kuma su 8,000 ne da 144. In ka haɗa watannin da aka samu tun daga hijira zuwa yau Alhamis, an samu watanni a 17,348, watannin da aka samu tun daga hijira zuwa yau. Sannan idan kana so ka gane kwana nawa aka samu, to sai ka zo ka yi plus, wato ka ɗauki watannin da suka cika su 9,200 da ƙwaya huɗu, ka yi sau 30, shi zai baka kwana 276,000 da kwana 120. Sannan idan ka zo ka ɗauki watannin da suka yi kwana 29 tara, su 8,144 sau 29, zai baka kwana 236,000 da kwana 176. Idan ka haɗa kwanakin da aka samu, ma'ana ka tara 276,000 da kwana 120, ka tara plus 236,176, shi zai baka kwana 512,000 da kwana 296. Wannan su ne kwanakin da aka samu tun daga ran da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina zuwa yau Alhamis. An samu kwana 512,000 da kwana 296. Shi zai baka shekara 1445 da wata 8 da kwana 28 a yau kenan. A wannan kenan. Sannan idan muka duba, idan muka kalli wannan wata mai albarka, wata na Sha'aban, a yau a Alhamis 28 ga watan Sha'aban, wacce ta yi daidai da 27 ga wata na February. A yau za mu yi bankwana da wannan wata mai albarka, watan Sha'aban, wata na takwas a jerin watannin musulunci. Wannan wata tun daga ranar da aka haife shi, kamar inda muka faɗa, wata haihuwarsa ake yi. Wato wata Tsakanin wata da rana, duk ranar 29 ga wata ana yin conjunction tsakanin wata da rana. Ma'ana wata yana ƙarewa. Wata kamar rayuwar ɗan adam haka take. Ɗan adam aka ce duk wani shekara 40, wato daga shekara 1 kana tafiya kana tafiya, ka kai shekara 40 to ka gama hawa, sai dai ka ringa sauka kuma. Shi za ka ce duk wanda zai hankali in yi shekara 40 zai hankali, duk wanda ba zai hankali ba ba zai hankali ba. Sannan a wata in aka haife shi, haihuwarsa kamar girmansa kamar silin gashin gidan ido haka yake. In ka ɗan cigo gashin gidan idon ka, za ka ga ta yi kama da ta wata. Ma'ana za ka gani a murɗe, ba za ka taɓa gani a miƙe ba, za ka gani ya murɗe kamar yanayin inda wata yake. To haka shi ma wata haka ake haihuwarsa. Yana kusa da rana a lokacin da aka haife shi, yana nisantar rana, yana zuƙa hasken rana kuma yana nisantar ta. In dare ya yi shine zai bada haske, in ya kai girman da zai kai shine za a iya wato ainihin ganinsa. To idan mun kalle shi a yau, watan Sha'aban ya ƙare a yau. A yau misalin ƙarfe 1 da minti 44 da sakan 42 na dare, na daren yau Alhamis, wayewar garin Juma'a, a daren yau watan Sha'aban ya ƙare a daidai ƙarfe 1 da minti 44 agogon Najeriya da Nijar da kamar da Chadi. Wannan lokacin ya zo daidai da ƙarfe 3 na dare agogon ƙasar Saudi Arabia, Larabawa kenan. Sannan a wato Maka da Madina kenan. Sannan a lokacin a ƙarfe wato ainihin ƙarfe 12 dare ne a wannan lokacin kuma, inda kana da mutumin da yake Ghana da Burkina Faso da Germany ta ƙasar da Bayern Munich ƙasar Germany, to wannan lokacin ya zo daidai ƙarfe 12 na dare da minti 42 a wannan lokaci. Sannan a wannan lokacin kuma idan da kana da wani mutum a America, shi kuma a lokacin zai ce maka wajen ƙarfe 9 ne haka na dare zuwa 8 na dare dai haka wannan lokacin shi kuma zai kasance haka. Saboda tsakaninmu akwai awa 6 tsakaninmu da wato ainihin tsakaninmu da Nijar duk tafiya ɗaya ne nan. Tsakaninmu da Ghana muna da awa 1 a baya, tsakaninmu da ƙasar Saudi Arabia sun muna da awa 2, suna gabanmu da awa 2. Da haka agogon ƙasar Saudi Arabia a lokacin zai kama ƙarfe 3 ne na dare da minti 44 na dare, na daren wannan dare kenan. A wannan lokacin watan ya riga ya ƙare. Idan muka kalli watan Sha'aban, za mu ga tun daga nan da aka haifi watan Sha'aban zuwa wannan ƙarewar tashi, za mu ga ya samu minti 42,488. Mintunan da ya samu a sama gabaki ɗayansa ya samu minti 42,000 da minti 488. Idan ka buga shi da kwanaki zai baka ya yi kwana 29 da awa 12 da minti 8 da sakan 46 ya samu shi wannan wata na Sha'aban kenan, tun daga ranar da aka haife shi zuwa ya ƙare. To dama mafi yawanci awon wata haka yake, kwana 29 da awa 12. A wajen mintunan ne anan ake samun ɗan saɓani. Wani watan ya fi wani girma. Hisa duk wata in aka haife shi na gabansa zai danganta ko dai ya fi na bayan girma. Duk wani wata da aka haife shi, kowane wata tunda Allah ya halicci duniya, wata bai taɓa kasancewa iri ɗaya ba. Hisa a cikin karatun falaki ba abin da yake da wahala mai rintsi kamar gane karatun wata da rana. Wannan karatun sai dai ka gama rayuwarka ka mutu ba za ka taɓa iya kaiwa ƙarshensa ba, saboda duk wata in ya zo akwai yanayin ƙarfinsa, wani ina da yanayin girma, wani ina da yanayin wannan. Haka yake. Sannan wata mun ce ya ƙare a wannan dare, ya riga ya ƙare. Sannan ya sami a kwana 29 da awa 12 da minti 8 da sakan 46, ya riga ya ƙare. Sannan watan ya cinye burjai guda 12, ya cinye manziloli guda 28, kamar inda Allah yake faɗa wal qamaru qaddarnahu, he ce manazila. Wata an kaddara masa masauki. In aka tambaye ka me Allah yake nufi da masauki, to zaka ce manziloli shine shi ake nufi da masauki. Manziloli nan kuma mun faɗe su guda 28 ne, burje kuma guda 12, ma'ana ya cinye burje guda 12. Wasu mai zatul buruj, Inna wato was sama'i zatil buruj, wato Allah ya rantsuwa da sama ma'abociyar wannan burjan. Su ne wata ya cinye su guda 12, sun fara daga Himlu, Sauru, Jauza'u, Surdan, Usulu, Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Qausu, Jari da Luhutu. Sannan ya cinye manziloli guda 28. Su wannan manziloli kuma dama mun riga muna ta bayanin su, sun fara daga kan Nuduha, wato sun fara da Nuduha, Budayin, Surayya, Dabran, Haqa, Hana'a, Zira'a, Nasara, Darfa, Jabha, Harsan, Sarfa, Iwasi, Maku, Gufuru, Zabana, Ikilid, Kalba, Shaula, Nu'aim, Bulda, Sa'adu, Zabiha, Sa'adu, Bula'a, Sa'adu, Sa'ud da kuma Sa'adu uku biya, Faru Muqaddam, Faru Mu'akar, sai Budin Hut. Zaka irga ka gansu guda 28 kenan. To watan ya cinye su gabaki ɗaya. Dama duk wata yana cinye manziloli ne a kwana 29, ya cinye guda 28 ɗin nan, duk sai ya cinye su. Wannan kenan. A wannan lokaci na yau za a haifi wata. Wannan wata yana ƙarewa sakan ɗaya na agogo ƙis, Allah cikin ƙudurarsa, Allah mai iko, Allah cikin ƙudurarsa zai sa a kuma haihuwar sabon jinjirin watan Ramadan. A wannan dare da muke ciki za a haifi sabon watan jinjirin watan Ramadan daidai ƙarfe 1 da minti 44 agogon Najeriya da Nijar da kamar Chadi, daidai wannan lokaci na dare yau 27 ga watan February kenan. A wannan lokaci za a haife shi. Wannan yana karewa, wannan yana kis da ido wa kifta ido, kifta idanka kif, sakan ɗaya za a kuma haihu wani jinjirin wata. Dama lokacin da wata ya yi kwana da in aka haifi wata yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, za a ga kullum yana ƙara girma. Me yasa yake ƙara girma? To abin da yake ƙara girma, da rana zai zo ya zuƙi hasken rana ne, zai zo ya zuƙi hasken rana. In ya zuƙi hasken rana, da dare shi kuma wato yana zuƙa haskenta kuma yana nisa da ita. In dare yayi kuma sai ya bada haske. Gobe ma yana zuƙa, yana zuƙa. Yasa za ka ga in ya kai daren 14 ya gama cika haskensa, ya gama cika haskensa. To a wannan lokacin kuma shine ake cewa za a yi muƙabala tsakanin wata da rana. Isa duk daren 14, wannan daren shi ma nahisin dare ne. Kamar inna yau da yau daren, wannan daren da muke ciki, wannan daren nahisin dare ne. Haka daren wannan gobe shi ma Juma'a, ita ma wannan nahisiyar rana ce. To wata yana zuƙa haske, yana zuƙa haske. In ya kai daren 14 ya ci gama cika haskensa, ya zama full moon kenan. Daga wannan lokacin shi ma zai fito, zai sarauta a sama. To a ƙa'ida kuma, a ƙa'ida ta Allah ba a sarki biyu a gari ɗaya. A sama rana ce take mulkar sama, wato duk taurarin rana ce take, ita ce kamar uwarsa haka, ita ce take mulkar sama. To a wannan lokaci kuma sai ya fito zai sarauta. To a wannan lokacin rana sai ta ringa bin shi, tana bin shi da gudu, tana fusgar wani haske. Isa za ga daren 16, 17 za ga watan yana raguwa. To tana bin shi, tana waftar wani haskenta ne, dama haskenta ne take wafta, sai ga yana ƙasa, yana ƙasa, tana bin shi da gudu, tana bin shi da gudu. A ƙa'ida kuma ana binka da gudu zaka iya gajiya, mutum zai iya riske ka. To ba za a taɓa riskar wata ba sai ranar 29, kamar irin wannan ranan, kamar irin wannan daren shine ranar ta gama riskar wata. Ya danganta a cikin wannan burji a wace manzila. To za ta riske shi, za ta ƙwace ragowar hasken, zai faɗi ya mutu. Yana faɗuwa yana mutuwa kuma take sakan ɗaya Allah zai sa a kuma haihuwar wani sabon jinjirin watan. Shi kuma sai ya ringa zuƙar ranar a hankali, a hankali, a hankali haka. Tunda Allah ya halicci duniya, tunda Allah ya halicci wata da rana, haka suke ta yi, ba za su taɓa denawa ba sai ranar da Allah ya ce wa kasafa shamsu wal qamar, ranar da hasken wata ya disashe da kuma hasken rana. To wannan ranar shine an riga abin ya disashe kenan. Sannan idan muka duba za mu ga wannan muƙarana, conjunction kenan ake cewa da Turanci, za a yi shi ne a cikin burjin Hutu. A lokacin rana da wata suna cikin burjin Hutu akan daraja 9.4 a wannan dare kenan, a wannan dare. Sannan kuma rana da wata suna cikin manzilar Far'u Mu'akkar da daraja 1 a wannan lokacin shi ma a wannan dare. Idan mun kalla za mu ga wata yana cikin, wato suna cikin manzilar wannan Far'u Muqaddam da far'u da kuma Hutu. Shi burjin Hutu yana gidan 12 ne, ita kuma Far'u Mu'akkar tana cikin wajen ta 25 ne zuwa 26 dai wannan manzilolin. To a nan take. Sannan idan aka yi wannan muƙarana a wannan lokaci, gobe Juma'a 29 ga wata, idan mun kalla yaya watan zai kasance a gobe, shin za a iya ganin sa da ƙwaya ido ko kuma ma ba za a gan shi ba zuwa yamma? To idan mun kalli zuwa yamma a gobe, rana za ta faɗi ƙarfe 6:30 Da minti 4 a ruwan Najeriya da Nijar da kamar da Chadi, za ta faɗi a wannan lokacin ƙarfe 6 da rabi da minti 4. Shi kuma wata a gobe zai faɗi ƙarfe 6 da minti 12 zuwa da 13 na yamma kenan, a ƙarfe 7 na dare da minti 12 zuwa da 13. Tsakanin faɗuwar wata da faɗuwar rana, ma'ana rana ta faɗi yanzu, wata kuma ya faɗi, to tsakanin nan nasu minti 30 aka samu. A wani lokacin ya kamata a duba wata? To wata a ƙa'idarsa, malaman falakiya suna cewa idan aka haifi wata ya kai aƙalla awa 12, ya samu digiri 6 kenan, domin dai awa 2 yana samun digiri 1. An ya samu digiri 6, to akwai na'ura ta telescope, za a iya haskawa, za a iya ganin shi da wannan na'ura. Idan kuma bai kai wannan ba, aka ce na'ura ba za ta iya ganin sa ba. Ita kuma ƙwayar ido ba komai take gani ba, akwai abin da ya yi ƙanƙanta da ƙwayar ido ta gansa. A gobe wata a nan Najeriya aƙalla ya samu awa aƙalla 17, daidai da digiri aƙalla wajen 8 za a ce. To kuma malaman falakiya suka ce in dai wata ya samu aƙalla, in ya sami digiri 7, 8, 9, za a iya ganin shi da ƙwayar ido, amma ya yi ƙanƙanta ƙwarai ma kuwa. Wani lokacin ya kamata idan za a duba wata a gan shi? An ce rana za ta faɗi ƙarfe 6 da rabi da minti 4 aƙalla. Kuma kafin ka fara duba wata, ba daga rana ta faɗi ba ne ba, in dai ana so a fara ganin ranar, sai aƙalla an ba da minti 10 zuwa 15, sannan za a iya fara duba wata a wannan lokacin. To mun ce za a fara duba wata a gobe Juma'a, a ga abin zai kasance. Za a aƙalla wata za a fara duba shi daidai idan a minti 35, in ka zo ka ƙara 15, zai baka da wajen minti 50. Aƙalla wata idan za a duba shi a Najeriya ƙarfe 6 da minti 50 zuwa da minti 55 zuwa ƙarfe 7, aƙalla dai aƙalla akwai mintuna wajen 15 da za a iya duba wata a ciki. Aƙalla wajen minti 15 tun daga ƙarfe 6 da minti 50 na dare har zuwa a shida, wato har zuwa 7 da kwata. In ya kai 7 da kwata na gobe baka gan shi ba, ko kuma ba a gan shi ba, ya riga ya faɗi bayan 7 da rabi, wajen 7 da kwata, in wani ya ce ma ya ga wata, to ba wata ya gani ba. To a gobe tabbas, tabbas, haƙiƙa tabbas akwai garuruwan da idan duhu bai ba za a iya ganinsa da ƙwayar idon ma, saboda ya kai darajar da za a iya ganinsa. Amma fa gaskiya ba kowa ba ne zai iya ganin shi, saboda ya yi ƙanƙantar da ƙware ma kuwa da za a iya ganinsa. To amma kuma idan muka duba lissafi, tabbas a shamsu wal qamaru, Allah ya ce bi husuban, rana da wata lissafa su ake, akan lissafi ake tafiya da su, akan lissafi. Tabbas a gobe wata ya riga, a yau a gobe wata ya riga ya ƙare. Tabbas gobe ba makawa ita ce rana ta ƙarshe. A ranar Asabar za ta kasance 1 ne ga watan Ramadan a ƙa'idar lissafin shari'a ta Musulunci da kuma karatun falakiya. Tabbas ranar Asabar shine 1 ga wata na Ramadan na hijira 1446. Idan muka duba, tabbas mun ce idan har ba a ga wata ba ƙarfe 6 da mun ƙarfe 7 da kwata ta yi ba a ga wata ba, kuma daga lokacin da ƙarfe 7 kai ƙarfe 7 ya kamata a ce an fara duba wata ƙarfe 7. Idan ka kai ƙarfe, idan ƙarfe 7 zuwa minti 15 ɗin nan, a nan ne inda na'ura ne, inda ƙwayar ido ne, za a iya duba shi a nan. Kuma da yiwuwa, ba dole ba ne ba, da yiwuwa za a iya ganin shi da ƙwayar idon ma, amma ba a ko ina ba shi ma, sai garin da yake ya wahe sosai, to za a iya ganin sa, tunda yanzu ba lokacin hadari ba ne, za a iya ganin sa da ƙwayar idon ma. Amma fa gaskiya ba wai girma zai yi da za a, saboda ya fito tabbas ba abin da zai hana bai fito ba, saboda a ka'idar, saboda akwai garin da za ka yanke musu hukunci dole ma gobe su ɗauki azumi, kamar a ƙasar Saudi Arabia, ba abin da zai hana dole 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 a gobe su ɗauki azumi su tayi da shi Asabar. Me yasa? Saboda suna da wata ƙa'ida, akwai wata kalanda tasu ta Ummul Qura, suka ce idan aka haifi wata kan faɗuwar rana, sannan kuma ya faɗi bayan faɗuwar rana, to gobe 1 ga wata. Da haka an haifi wata tun yau ma ƙarfe 1 dare, kaga ma ranar ba ma ta wannan ake ba tukunna, kuma ya kai gobe har ya kai yamma, kuma ya faɗi ne bayan faɗuwar rana. Inda wata a gobe ya faɗi ƙarfe 6 da kwata ne, ma'ana kafin faɗuwar rana, ko kuma ƙarfe 7, ƙarfe 6 da rabi da minti 2 ya faɗi, ƙarfe 6 da rabi da minti 2 na yamma ya faɗi, To da ba gobe ne, da watan bai ƙare ba. Kamar yau ya zai faɗi ƙarfe 6 da kwata, kaga rana kuma za ta faɗi ƙarfe 6 da rabi da minti 4. Kaga ya faɗi yau kafin faɗuwar rana, da haka ba a lissafin yau, sai dai gobe. Gobe kuma zai faɗi ne bayan faɗuwar rana da minti aƙalla wajen minti 30 tsakaninsu. To dole a ranar Asabar akwai garuruwa da dama na Afirkan nan duk da kuma ƙasar Amerika masu ma dole da kai ƙasashe ma, kuma mafi yawanci a gaskiya mafi yawanci ya fi kusa-kusa ma da abin da yake tafiya, saboda a yanzu ne lokacin da mutane suke ta gaddama. Mutum bai san ilimin falaki ba, bai san karatun hisabi ba, bai san ya ma watan yake, me ma watan yake ci, ya watan yake, ya kaurinsa ya yake ba, sai ya zo a yi ta rigima. Wasu malamai su ma ba layinsa ba ne. In mutum ya karanci wani addini ba layinsa ba ne, sai ya tambayi layin, saboda shi ilimin daban-daban ne. In ba karance ba kawai ka ga haka ba za ka iya fahimta sa haka ba. To da haka da ƙarshe dai muna mutane shawara, lokaci ne na ibadu, za mu dinga fitar da abubuwa masu ƙarfi insha Allahu. Wata mai albarka ya zo, wata mai alfarma ya zo. Mun ce in Allah yadda za mu faɗi wani kala magani na ulcer, wato gyambon ciki, ulcer, sadidan makon Allah yadda. Akwai wasu ƙwari, akwai wasu itatuwa da ake samu, wasu ƴaƴayen wato ainihin wasu ƴaƴayen ainihin ana samun ƴaƴan gwanda ne yawa, da kuma ƴaƴan abin da ya shafi ƴaƴan gwanda ake samu da kuma ƴaƴan kankana. Wa'annan abubuwa guda biyu in aka same su shikenan sai a shanya su bushe. Mun taɓa ba da wannan maganin, to lokacin azumi ne yanzu za mu ƙara ba da shi. In aka shanya su su bushe, ya bushe, ya bushe, sai a daka. In aka daka su sai a rubuta musu wannan ayoyi, ita ce: bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, bismillahir rahmanir rahim, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Kafa ɗaya kenan. Sai an maimaita guda 44 ko kuma 96 ko kuma 66, sai a wanke, sai a zuba rubutun a cikin wannan maganin, sai a kuma shanya shi ya bushe, sai a ƙara dakawa. In ya zama gari sai a ringa zuba a cikin cokali ɗaya da madara in za a yi buɗe baki, ko kuma in za a yi safur sai a ringa zuba cokali ɗaya a cikin madara ko ta ruwa ko kuma ta gari, a zuba da ruwan ɗumi a sha. Insha Allah wannan in dai abin da ke ciki ne yake hana magani, yake hana wannan, to an warke da izinin Allah. Za mu ci gaba, ba lokaci balle mu ƙara ɗorawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.